إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau a wannan rana ta Juma'a a wannan gari namu na Gusau mai albarka, Allah ya bani ikon halartar wannan wa'azi na mako-mako da ake yi don faɗakar da al'umma da yin wa'azi akan abubuwan da suka shafi rayuwanmu, wanda kuma su ne idan muka bi, muka yi amfani da su, abin zai taimake mu a nan duniya, kuma da ikon Allah zai taimake mu a gobe kiyama. Na saurari wa'azin Sheikh Kanoma, wanda ya yi maganganun da suna da mahimmanci a rayuwarmu, kuma idan muka bi wannan wa'azi shine zai kawo mana maslaha da ci gaban al'umma da jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Na farko, an yi magana akan haƙƙi, haƙƙin shugaba ga al'umma da kuma haƙƙin al'umma zuwa ga shugaba. Malam ya yi maganar sulhu, wanda abu ne wanda kowa yana ba shi nashi tunani da fahimta. Amma abin da ya magana yau abu ne wanda yake cikin Alkur'ani, wanda yake babu wanda zai iya canza wannan abu, don haka yake, ko mu bi ko mu ƙi. Na uku, kan magana adalci, wanda idan da za mu rinƙa ma kanmu adalci a matsayinmu na shugabanni da su kuma mabiya a matsayinsu na mabiya, da ba za mu samu kanmu cikin halin da muke ciki yanzu a wannan jiha, amma ƙasar nan baki ɗaya. Na farko dai, ina ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana da kuma muka saurari wannan wa'azi da malam ya yi. Saboda haka, a matsayina na gwamna, ina kira ga hukumar wadda ita ce ƙarƙashinta ake wa'annan wa'azi da sauransu, wanda kuma suna da kwamishina, suna da permanent secretary da director da makamantansu, da su bi hanyoyi su ga ya za a ƙara inganta wannan wa'azi na mako-mako da ake yi. Na farko. Na biyu, ina kira ga 'yan siyasa da su kansu malamai, da kuma alhamdulillahi akwai iyayenmu sarakuna da suke zaune, kuma a kowane mako sukan halarci wannan wa'azi don saboda muhimmancin shi, da mu daina amfani da wannan mumbari da kuma wannan wa'azi da ake yi na mako-mako a mai da shi abun siyasa, a zo ana ta bambaɗanci da makamantansu. Ba wuri ba ne na siyasa, wuri ne na faɗakar da al'umma illolin da muke fuskanta yanzu a rayuwarmu.
Kada 'yan siyasa su mai da shi wurin da za a zo ana cin zarafin mutane, ana zage-zage, ana ƙazafi. Idan aka yi haka, ba mu kan adalci ba. Kuma ina kira ga malamai wanda haƙƙi ne a gare su, kada su bari a yi amfani da su ana cin zarafin mutane a kan siyasa a wannan wuri. Idan kuka yi kuma ba ku mana adalci ba. Akwai haƙƙin da Allah ya ɗora muku a zamanku na malamai akan cewa duk abin da yake akan gaskiya ku zauna ku faɗe shi yadda ya kamata ba tare da tsoron kowa ba. Allah kaɗai kuke tsoro. Babu wani shugaba, wallahi billahi, da zai iya maku wani abu. Duk wanda za ka faɗa mashi gaskiya yana shakkaka, ko kai waye, ko min girmanka, ko kai shugaban ƙasa ne. Saboda haka ina kira gare su da su riƙe wannan martaba da Allah ya ba su da kuma nauyin da Allah ya ɗora masu na faɗin gaskiya yadda take zahiran ba tare da siyasa ba. Wannan shine zai kawo mana ci gaba, wannan shine zai kawo masu martaba da mutunci ga dukka mabiyansu, ko kana shugaba ko kana mabi. Saboda haka wannan haƙƙi ne nasu, wanda kuma ina kira gare su kada su canza, kada su yi tunani sun fi mu sanin abin da Allah ya ce. Babu wani ɗan adam da zai yi maka wani abu wanda Allah ba shi ba. Abin da Allah ya rubuta shi ne zai faru gare ka, amma wallahi ba mutum ba. Sannan za amfani da wannan dama na faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, yau Allah ya jarabce mu da abubuwa daban-daban, wanda abubuwa ne sun dame mu, da kuma duk wani wanda yake kishin al'ummar jihar Zamfara ya san cewa muna cikin wani hali. Wannan kuma bai rasa nasaba da irin rashin adalci da muke ma kanmu da kanmu, ko a kanmu shugaba ko kuma mu mabiya. Shi yasa Allah ya jarabce mu, yana jarabtar mu akan wannan bala'i da muke fama da shi. Ba abin da ya gagari Allah. Zan iya tunawa kwanakin baya lokacin da Boko Haram suka matsa ma Maiduguri, haka muka tashi muka dinga addu'a, muna alkunutu da sauransu akan Allah ya kawo mana sauƙi. Yau gashi masifar nan tana cikin garinmu, cikin jiharmu, amma mun kasa mu tashi mu gane cewa mu tashi mu rinka addu'a, wanda ba sai an roƙe ka ba. Yau kana malami ko kana sarki ko kana talaka, bala'in nan bai san kai talaka ba ne, ko kai sarki ne, ko kai kwamishina ne, ko kai malamin addini ne, ya shafi kowa. Yau 'yan ta'addan nan idan suka tashi yin bala'in su, ba suna bambanta ne ko ana rubuta a goshinka cewa kai ɗan APC ne ko kai ɗan PDP ne ko kai malami ne ko sarki ne, sai wanda Allah ya kuɓuta. To saboda haka wannan babban ishara ce a gare mu, wanda mu ya kamata mu tashi yanzu haikan mu koma ma Allah, mu roƙe shi gafara akan ya kawo mana sauƙin wa'annan masifu da muke fama da su. Wallahi na imani muka koma ma Allah, kamar gobe ne Allah zai share mana hawayen mu, amma sai mun yi shi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya. Kamar lokacin da malam yake bayani akan cewa yau kana musulmi, amma wai don siyasa, don adawa, kana farin ciki a ce yau an je an kai ma wurare an kashe mutane, ka zo kana rubuce-rubuce kana farin ciki cewa wai wane ya gaza. Mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah, mu yi abin da Allah ya ce, Allah zai mana sauƙi.
Jiya na zauna da malamai, mun tattauna, mun yi maganganu na fahimtar juna, kuma na gaya masu shi zargi bai da kyau. Sun san menene zargi a addinin Musulunci. Ƙazahi bai da kyau, sun san menene ƙazahi a addinin Musulunci, wanda Allah gobe kiyama zai tambaye mu. Na masu magana kan ɗa'a, ladabi, biyayya ga al'umma, ga shugabanni, ga magabata, wanda yau babu shi a wannan jiha tamu. Kamar kullum yadda nake faɗa cewa tarbiyya dama wuri uku ne, in baka same su ba kuma to ba magana tarbiyya. Na farko, iyaye zuwa ga 'ya'yansu. Haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mana a kan mu iyaye mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Yau abubuwan nan babu su. Ga misali, za ka samu cewa yau ko kai ɗan siyasa ne ko ma'aikaci, wani lokaci in ka bar gidanka tun da safe sai tsakar dare za ka koma gidanka, baka san me iyalinka suke ciki ba, baka san me 'ya'yanka suke ciki ba. Wanda ya ci sa'a Allah ya bashi mata ta ƙwarai, za ta kula da 'ya'yan nan. Wanda Allah bai bashi sa'a ba, ko kuma watakila mata ita ma tana aiki, za ta fi aiki sai dai za ta dawo, an bar yaran nan a hannun masu raino. Masu rainon nan wa'ansu su ma ba musulmai ba ne ba, wasu su ma ba san ma me suke yi ba. Tarbiyya na biyu shine malamai, ko malaman addini ko malaman makaranta. Yau su kansu malaman namu akwai rauni, saboda da yawa ba san Allah ake yi ba. Kana tsoron dan ka kawo ɗanka makaranta, saboda an ce ɗan wane ne, idan ka ga wani abu za ka iya tsawata mashi dan kana jin tsoron kada uban shi ya zo maka bala'i. Ba Allah kake kallo ba. Na uku, tarbiyya shine al'umma baki ɗaya. A da yanda muka tashi, ɗa na kowa ne, wanda idan ka ga ya fito ya yi abin da ba daidai ba za ka tsawata mashi. Yau babu, da yawan mu ma muna tsoron yaran mu su fito ƙofar gida, saboda tunanin wani abu zai iya faruwa gare su da makamantansu. Yau 'yan siyasa kullum muna kiran 'ya'yan mutane mu zo mu koya musu shaye-shaye, mu ba su abubuwan da ba shi ne ba don cima burinmu. Wanda kai ka san kana da 'ya a gidanka, amma baka ce su zo su yi wannan abun ba, amma za ka kira 'ya'yan wasu ka ce su zo su yi abin da bai kamata ba, har ma ka ce wai a je a kashe wani dan mukami. To mu sani Allah zai tambaye mu. Wannan dama ce da Allah ya bamu, amma za mu haɗu da Ubangiji, kuma kowanne zai ansa abin da ya yi. Kamar yadda Allah ya ba mulkin nan, kullum ina faɗa cewa mulkin mu na Zamfara yau ishara ce ta Ubangiji, aya Ubangiji ce. Dan ba yanda ba a yi ba a hana mu, amma Allah ya ikonsa. To, wanda Allah ya mu faɗa, me kake tunanin cewa zan zo in ci gaba da taɓargazar da ake yi ne a da? Wallahi ba zan yi ba. Na fi tsoron Allah. Na fi tsoron Allah da kowa, dan babu wani mahalukin da zai yi wani abu wallahi sai Ubangiji. Kuma na san zan koma Ubangiji, zan ansa tambayoyi. Saboda haka duk abu wanda na san cewa na asha ne, wallahi da ikon Allah zan yi maganin shi. Sannan duk abin da zan yi, wallahi billahi zan yi shi akan gaskiya ba don son raina ba. Gyare-gyaren da muke yi abubuwa ne wanda kun san cewa ba daidai ba ne ba, amma kowa sai ya noƙe yana jin tsoro ba zai fito ya magana ba. Saboda kana tunanin wani zai maka wani abu. Allah ne kaɗai zai maka wani abu, ba wani mahalukin duniya. Saboda haka mu sani, mu shugabanni da Allah ya ba mu wannan dama, mu yi adalci, mu yi adalci, mu yi adalci ga al'umma, ga magoyanmu. Shi ne mafita a gare mu, wanda idan ba mu koma ma Allah ba, Wallahi za mu ci gaba da jarabawa Ubangiji har gobe kiyama. Saboda haka zaɓi ya rage gare mu, ko mu yi abin da ya kamata ko mu ci gaba zama cikin bala'i. Allah shi kare mu. Malam Kano ma ya yi jawabi akan sulhu, wanda abu ne 'yan kwanakin nan da suka wuce na fito a duniya na gaya ma al'umma, na gaya ma duniya cewa ba zan yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Aka dinga cece kuce, wannan ya ce nashi, an maida abin siyasa. To wannan ba abin siyasa ba ne, abu ne wanda ya shafi kowa kuma zai iya faruwa da kowa. Kamar yadda nake bayani, cikin abubuwan da gwamnati ke so ta yi shine mu tabbatar da cewa mun inganta ilimi na addini da na boko. Na biyu, mu duba kiwon lafiya. Nikan ce yau duk muna cikin garin nan, idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, kafin duk kuɗin da ke tunanin da shi, duk mulkin da ke tunanin da shi, nan ne za a fara duba ka. Yau idan ba mu da asibitin za a duba ka kafin ma a yi wani abu, ya kake tunani? Sai kuma su talakawa fa, ya za su yi, wanda ba su da kowa sai Allah, kuma mu suke kallo mu yi abubuwan nan. Amma komai an mai da shi siyasa. Yau za ka ga cewa wanda ya zo saci kuɗin al'umma yana tunƙaso na wai shi ne ake mashi heli cewa a wani ka isa ka da sauransu. An san kuma al'umma ne ya rubda ciki da kuɗaɗensu, amma ba za a iya gaya mashi gaskiya ba. To ku sani, hukuncin Ubangiji yana zuwa. Kowa Allah zai tambaye shi accounting me yayi a duniya da wannan damar da Allah ya bashi. Lokaci kaɗan ne, kamar yadda malam ya faɗa. Yau rayuwar nan tana hannun Ubangiji, zai iya ɗaukar rayuwarka a kowane lokaci, ba a ba da notice. Abinda Allah ya ɓoye kenan. Muna wasa da addini. Yau idan ana maganar Zamfara, ana maganar jiha wadda take inganta addinin Musulunci. Amma me ke faruwa? Duk abubuwan da muke a baki ne, ba a zuciyarmu ba. Ba abin da addini ya ce mu shi muke yi. Wa muke yaudara? Kanmu muke yaudara, ba Ubangiji muke yaudara ba. Saboda haka ya kamata mu yi gyara. Tambaya na ga malam shine, shin sulhu nan da ake magana can gaba, shin wa'annan sulhu sun cika haƙoƙin da aka da sunna Ubangiji ta ambata? Ta ya za a yi ka yi sulhu wanda yake baka san hawa baka san sauka ba, zai zo ya kashe al'umma 100 a rana ɗaya? Ka ce wai ka zauna ka yi sulhu da shi, ka ba shi kuɗi da makamantansu. Sun cika wannan sharuɗa da aka ce a yi? Idan ba su cika ba, to ya kamata mu san cewa ba sulhun Allah da Annabi ba ne ba. Yau idan suna son sulhun nan, sun san abubuwan da za su yi, duka bindigogin nan da suke amfani da su, su zo su ajiye su ce a zauna su faɗa abubuwan su tsakanin da Allah, su roƙi al'umma. Idan mutum ya ga dama ya yafe masu abin da suka yi, in bai ga dama ba kuma wannan hannunsa Allah, ba ni ba ne, ba zan bar haƙƙin kowa a kaina ba. Saboda idan ba su cika wannan sharuɗa ba, maganar sulhu babu ita. Wallahi a shirye nike mu yaƙi mutanen nan har ga Allah. Za mu koma ma Ubangiji, za mu gaya ma Ubangiji matsalolinmu, kuma shi zai share mana hawaye. Ba wani ba. Kana so kai magana da mutane wanda yake ba san darajar rayuwa ba, ba san darajar ɗan adam ba, ba san mutuncin ɗan adam ba.
Jahilci ya yi kanta a cikinsu, su takura ma al'umma, su yi duk abin da bai kamata ba, su kashe mutane, kuma wani ya zo ya ce wai za ka zauna ka sulhu da su. Ta yaya? Saboda haka maganar sulhu babu. Mun yarda da Ubangiji, kuma wallahi za mu yaƙe su.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Saboda haka, 'yan uwana al'ummar jihar Zamfara, muna da aiki a gabanmu. Ina kira ga al'umma, maganar ta'addanci a daina sa siyasa a ciki. Zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga duk 'yan siyasa da manya-manyanmu da mu aje wannan adawa ta siyasa da muke fama da ita yanzu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zo mu yi abin da ya kamata, mu ceci al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina kira gare su da wanda suka yi shugabanci kafin ni da duk wani wanda yake jin wani ƙaiƙayi a zuciyar shi. Maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce ba, abu ne na wanda za mu zo mu haɗa kai. In dai don al'ummar jihar Zamfara muke kuma muna yi ne tsakani da Allah, to a aje siyasa. A shirye nake in saurari duk wani gudunmuwa da wanda zai bayar na kawo zaman lafiya da ci gaban wannan jiha tamu ta Zamfara, don babu wani wanda zai zo ya mana gyara in ba mu ba. Mu muke cikinta, mu muka san irin matsalolin da muke fuskanta. Saboda haka ba abu ne na adawa ba, ba abu ne na ƙazafi ba. Kamar yadda kullum ke faɗa, in ka min ƙazafi, kai da Allah. Duk abin da za ka faɗa a kaina, na barka da Allah, shi zai mana hukunci. Ya san gaskiya ne in ba gaskiya ba ne ba. Sannan ba zan ma wani ƙazafi ba wallahi wai dan kan siyasa, ba zai yi ba. Abin da yake gaskiya zan faɗe shi, ba kuma tsoron kowa ake ba. Wallahi ba na jin tsoron kowa sai Allah. So duk abin da Allah zai yi mana, saura ya rage gare mu. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama, mu yi abin da ya kamata, mu gaya ma kanmu gaskiya, komin girmanka, komin muƙaminka, da babba da yaro, mace da namiji, haƙƙi ne mu tsaya mu yi abin da ya kamata, mu koma ma Allah, sai Allah ya tausaya mana. Idan ba haka ba, duk abin da za mu yi, wallahi ihun ka banza ne ake yi, don Allah ya san zuciyarmu. Saboda haka ina kira ga al'umma, kamar yadda lokacin da Maiduguri suke fama da wa'annan musibu aka tashi haikan ana addu'o'i dare da rana, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya akan mu tashi da addu'a. Ya kamata mu ware wani lokaci wanda za mu zauna mu kai kukanmu ga Ubangiji don ya ansa mana, ya cire mana wannan bala'o'i da muke fama da su. Malamai, ya kamata akwai haƙƙi a kanku na faɗakar da al'umma bisa illolin da ke faruwa yanzu a wannan jiha tamu da makamantansu.
Wanda dole a tashi a yi gyara, dole ne ku faɗakar da al'umma akan gaskiya. In kuma ba ku ba, Allah zai tambaye ku, saboda kuma haƙƙi ne wanda Allah ya ba ku. Saboda haka ina godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama. Kuma kamar yadda na faɗa cewa duk wata hanya da wannan gwamnati za ta bi ta inganta wannan wa'azi da ake yi, ina tabbatar muku cewa za mu yi bakin ƙoƙarinmu, amma a cire siyasa a ciki, a yi abin da Allah ya faɗa, shi ne mafita a gare mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam